الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga makagi mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu da gabanmu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala, marubucin wannan littafi, Allah ta'ala ya masa kuma da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Nisa. Cikin iyawar Allah ta'ala mun aje cikin wannan sura aya ta 106. A yau muna 11 ga watan 7, 2024, wanda ya daidai da 6 a 5 ga watan Muharram, shekara ta 1446. Zama na wannan sura 26, fara tafsirinmu a wannan tafsiri zama na 110. Da yarda Allah ta'ala za mu tashi aya ta 107. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana a cikin waɗannan ayoyin da za mu karatu a yau, adalcin addinin Musulunci baya ruha-ruha, a raga namana ko a ruha ɗan uwanmu na. Addinin Musuluncin addinin gaskiya ne, yana tabbata ma mai haƙƙi haƙƙinsa, wannan mai haƙƙi masoyi na ko maƙiyi. Wasu masu malaman tafsiri sun ambata cewa ƙisoshin waɗannan ayoyi da za mu karatu a yau, sanadiyar su wani musulmi na ya sata. Bayan ya sata sai ga in an waye gari za a kama shi, to da a kama shi kamar ya yi kunya. Da haka sai ƙoƙarin kaɗa wannan kayan gidan wani Bayahude. Da washe gari ta yi, suka yi sammako da shi da 'yan uwanai.
Inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam don su kare dan uwansu ba shi ya sata ba, cewa ba Yahude wanda an kan kaya gida ne ai shi a ɓarawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bisa ga shaidar magana da suka aka ciya ga gunsu da kuma iska kaya ga hannunka, akwai mai hana mace ɓarawo haka ba ga kaya gidanka da aka yi karkata ga tabbatar da cewa ba Yahude shine sata. To shine Allah ta'ala yake zargin duk wani wanda ke kariyar mara gaskiya. Dan uwanka ya yi cuta ko ya yi rashin gaskiya, ka kare shi ka a ce kun yi kunya. To in ka yi kunyar duniya za ka ta lahira, kuma in ka kare shi a nan, a lahira za ka kare shi. Shi na Allah yake cewa wala tujadilu ala alladhina yakhtanuna anfusahum, kar ku kuskura ku yi kariya ga waɗanda ka cutar kansu su yaudari kansu. Domin duk wanda ya yi abin da ba daidai ba, shi na yawa kai ne lahi da kansa, shi ya bi ɗan makai ne abin da ya tasku. To kare shi ka ce ba shi ya yi ba kuma ka san shi ke da laihi, wannan wani yaudara ta ka bi ɗan makanka da wahala. Kuma kamar da kullum muke bayani, shi mara gaskiya ya san yana da kariya, to bai da gaba fargaba, gaba ne gadi da rashin gaskiya, don ya san ana kare shi ko ya yi miza a yi. Me yasa jinin ɗiyan manyan ga jinin ɗan talaka ba komai a gare su ba? Ko ya kashe na kashe haka, in kashe ka in kashe banza. Da yana kisa ɗin a kashe shi, yana cewa kashe banza. Da ya ga yadda an kawo ɗan alhaji wanda ya uba ne kuɗi ko matsayi na duniya, amma ga da an kai mai. Akwai wani wanda ya yi kisan kai har ƙasashen waje, amma aka yi amfani da gwamnatin Najeriya da can aka yi su mogal ɗinai, aka ɗauko shi aka mai sai Najeriya. Shin in can an yi musu mogal ɗinai an sato shi an shi Najeriya, shi ko za a sace shi inda Allah ba kai kare inda Allah. Kada ku yi wannan, in ji Allah. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhawwanan asima. Allah ba ya san duk wanda a mai dari mai yawan saban Allah. Allah ba ya san sa, bi ma'ana Allah yana kin sa. Wala tujadilu anil ladina yakhtanuna anfusahum, ya kuma su imani ku bar kariyar ma'an suka zurka su. Iktiyanan wal khiyanatu bi ma'ana al janaya, wa inda suke yin laihi wa zulmu da zalunci wal ismi da saban Allah. Wa hadha, wannan cewa yaudara ya shimula ya game annahyu almujadal ta hanyar ga kariya an man azanaba ga duk wanda ya zunubi, wa tawajjaha alaihi al-uquba, ya fuskanci uquba min haddin, wannan uquba ta haddi ta aw ta'zirin ko gargaɗi na jan kunne, fa innahu la yujadilu anhu, ba a kare wannan, a bar shi a hukunta shi biddafi ma sadara minhu, don a tunkuɗa abin da ya faru gare min al-khiyanati na yaudara ta, aw ya dafa ma tarattaba ala zalika, ko a kore mai abin da zai hawan kai ne min uquba ta shar'iyya, na uquba ta shari'ar Allah. Inna Allah, ya ku bayan Allah ku sani Allah la yuhibbu bai san man kana khawanan, duk mai yaudari Allah ba ya so ne asimin mai yawan saban Allah. Da haka Allah bai son mara gaskiya, kai ko kana so ne? To ka ki wanda Allah ba ya so, ka so Allah wanda Allah ka ki. Ai kasirul khiyana wal ithmi, mai yawan saban Allah, mai yawan yaudara, Allah ba ya so ne. Fa idan tafal hubbu, idan ko son Allah ya koru ga bawa, sabata didduhu, me ko tabbatu kishi ya son Allah. In an ce Allah ba ya son ka, kenan Allah yana mi kin ka. Wa huwa al-bughd, shine ki. Wa hadha ka ta'lil, wannan yana kamar illantuwar linnahi mataqaddim, hanin nan da yasa aka ce kar ku yi kariyar mara gaskiya. Kun ji dalili illar da ke ciki, Allah maƙiyan Allah na ga kariya. Allah ba ya san mara gaskiya. Allah ya ce
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Da ɗai azzalimi mara gaskiya yana kunya, yana tsoron mutane ne saboda kunyatar duniya.
Amma Allah Ubangiji ne wanda ba inda za ka shiga ba da shi ba, bai damu da shi ba. Alhali mutane aikin banza na, kowa kana iya ɓoye ma, amma Allah ba ka iya ɓoye masa. To bawa da dukkan wani mai laihi ya saka to inda yake ilimin Allah na tare da shi. In ba kowa Allah na kudan ubangijin kowa. In ka tsira ga kowa, ga Allah baka tsira ba, kuma a tsarara kake a gun Allah ran kiyama sai hukunta ka. Don haka wannan ya kamata kullum ya shiga ran mutum musulmi, sai ya kange ka ga saba ma Allah. Amma in dan ganin mutanen duniya na ka ji rudu da suwa, ka aikin banza. Ko duniya wani bai iya komai, iyaka ta ce wane ka ce wala na ji kunya. Ka ji kunya dan adam, ka ji kunya ubangijin dan adam ba, wanga da bai iya ma komi. Allah ya ce takhafuna minan nasi, suna neman boyuwa da kariya ga mutane don kunyar duniya. Wala takhafuna min Allah, ba su tsoron Allah, ba su kunyar Allah, ba su kare kansu ga Allah. Wa huwa ma'ahum, Allah yana tare da suwa. Idan ya bayyatuna ma la yarda min alqawl, ta yadda suke kwana da kudurin abin da Allah bai so ne. Cikin dare sun kintsa, sun kulla, sun tattauna, sun ɗauki matakin yadda za a shiga a fito a fitar da mara gaskiya ɗan uwansu. Allah bai son wannan magana suke kwana da ita. Duk irin shirin da za ka yi wanda ko Allah bai so ne, kayan aikin banza. Wa kana Allah bima ta'maluna muhita. Suna nan suna ɗaukan mataki don su kare ɗan uwansu, shi ko Allah su sani ya kewaye da sanin su, ba wanda ka ficewa ga sanin Allah. Summa zakara an ha'ula'il kha'inina annahum, sannan Allah ya ambata mana waɗannan mai da cewa su yastakhafuna minan nas, suna kunya da tsoron mutane kasa gansu. Wala yastakhafuna min Allah, amma ba su kunyar Allah da tsoron Allah, ba su kare kansu ga Allah. Wa huwa ma'ahum, Allah yana tare da suwa. Idan ya bayyatuna ma la yarda min alqawli, ta yadda suke kwanciya suke kullawa a cikin dare abin da Allah bai yarda da shi ba a cikin ransu. Wa hadha, dalilin da ya kawo musu wannan aikata cikin dare suna kinza abin da Allah bai so ne, min duhul imani, raunin imani ne, wani kusalin yaqini, da tawayewa yaqini. In kana da yaqini kana tare da Allah, ba ka saba ma Allah. Wa an takuna al makhafatul halqi indahum, wannan raunin imani da yaqini shi yasa tsoron mutane a gonsu bayan Allah a azamin makhafatul lahi ya girma a gonsu daga tsoron Allah. Wa ya hasulu min turqil mubahatil wal muharramat, don haka suke kirdado ga kutsa ma hanyar da an mubahi ko tana sha kunya ko ta haramci, su dai mi saboda ala adamil fadihatil inda nasi, suna gudun kunyata a wajen mutane. In dai nan duniya ba su kunyata ba ga mutane, to su sun ɗauke kamar ba su komi ba. Wa hum ma'a zalika ta da qad barazallah, sun fito na hito da Allah bil azaim, da manyan manyan laihuka, suna aikata ma Allah laihi na ƙarara, ba inda za su koyuwa, kamar da gangan suka wa Allah laihi. Wa lam yabalu bi nazarihi, ba su kula da Allah na kallon su, wa idla'ihi alaihim, da inda Allah na leƙo a kansu. Wa huwa ma'ahum bi ilmihi, Allah bi ilmin Allah yana tasu da sani fi jami'i ahwalim, ga dukkan halayensu, hususan balle ma fi halatul tabiyatuhum ma la yardahu min alqawli, balle halin da suke kwana cikin dare suna kulla abin da Allah bai shi na manganu, min tabarru'atil jani, suna ƙoƙarin ya za su yi su barrantar da mai lehi, wa ramin mabru'i, da kada wa marar lehi lehi, bil janaya, da dora mai lehuka, wasa'i fi zalika, da tahiya kuma a wannan lailatul din manzon Allah, li yaf'ala ma yabitu hudun shi aikata musu abin sun kula da dare. Wa qad jama'u bainal iddatil janayat, masu irin wannan hali sun tara laifuka da yawa. Walam yuraqibu rabba ardi was samawat, na farko dai ba su kiyaye Allah ubangiji samai da kasai ba, suna aikata abin da Allah ba ya so, kuma suna ganin kamar su sun tsira, kuma Allah yana tare da suwa. Muddalu ala asrarihim, maleke ga asirin su da ma irin da abin su kudurta. Wali hadha tawa'adahum ta'ala bi qawlihi, don haka Allah ya kiwo musu alƙawari cewa fa wa kana Allah bima ya'maluna wahida, Allah ya kewaye ga aikin da suka aikatawa, ba wanda ya fice wa sanan Allah.
Wa qad ahada bi zalika ilman, Allah ya kewaye su ga abin suke kullawa da sanin sa. Wa ma hadha, ta da wannan, lam yu'ajiluhum bil uquba, saboda hankurin Allah zama ne Allah bai yi musu gaggawa ba shi musu uquba. Shina ganin ana sabo ne, abinda ba ya so, abinda bai da shi ba, amma ya ƙyale. Bal ista'anna bihim, ya yi ɗauki hankali da suwa, yana bin abin ɗaya bayan ɗaya. Wa arda alaihim tawbatu, ya kuma gitta musu, duk da sun yi wannan laihin, sun wa Allah abin da ba daidai ba, ga dai ƙofa, Allah na so su da rahama, su zo su tuba. Wa hazarahum an israra ala dhanbihim, kuma ya tsoratar da su ga mana nacewa ga ci gaba da irin wannan zunubi, mujibu lil uqubatil baliga, mai wajabtar da uquba Allah mai wadda ta kai makura. Allah shi kare mu. Sai Allah ta'ala yake cewa:
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟
Allah yana tambayar da duk wani lauya na mai daɗin baki da wani lauya wanda ya iya kariya da mai zuwa ya samu certificate ɗin hauka ga wanda ya laihi, da duk wani wanda ka iya kare ka a nan duniya kar a tabbata ma ka yi laihi. To in ka kare shi a nan duniya, gaban Allah za a tadda sabon kes ɗin da Allah, kuma a yi hukunci da abin da ya gudana a wajen Allah. A cikin ku wane ne lauyan da zai tsaya gaban Allah ya kare shi? Akwai? To aka bar wahal da kankan kare duniya ba ta kariya ba, ruwa ruwa ta lahira ko ta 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 da ta da ta, ba sani ba sabo da in kayi kayi. Allah ce: ha antum haula'i, ya ku dangin da ke haɗuwa don su kare ɗan uwansu ga laihin da ya yi, su hana a hukunta shi, su haɗa cewa ya yi, kuma sun tabbata wannan laihin na wane ne, amma sun ɓoye, sun riha kar a gane ɗan uwansu a ce sun yi kunya. Jadaltum anhum, kuna wannan rigima ta kariya ne na fil hayatid duniya, na duniya ne. Amma Allah ga tambaya yana yi ga duk wani dan uwan da ka kare dan uwa ne: wa man yujadilullaha, waye isa yawa Allah kariya anhu ga waɗannan masu lahiyan wal qiyamati, yin qiyama? Akwai? Amman yakunu alaihi wakila, kowa zai wakilta ta inda Allah ya sai ya ce Allah wani bai zo ba, ni na da taho, me zai faru? Akwai shi? Don haka a yi mai kyau dan karuwa dan uwanka a duniya, ka ruka ka hana a gane shi, wai baka kuma lahin ga yayi shi wajen gurin ɗaya ka a ce kun yi kunya, to za a kunya da ruha ba ruha ruha ba ta yi. Kana gudu hina gudu, kana la'anta ta hina la'antar ka. Hasili ma da ana shari'ar Allah, ka bar dan uwanka a yi mai hukunci da shari'ar Allah shi asu. Don ita shari'ar Allah daɗinta, in an yi ma laihi, in kai laihi kai aka hukunta ka da shari'ar Allah, to laihinka inda Allah, Allah ya hima, kuma Allah zai baka aljanna. Da za a kawo ɓarawo a yanke mai hannu, da ɗan uwa ne da shi shi yadda da hukuncin Allah na shi a daidai, bai yi inkari ba, to Allah ya gafarta mai duk sata da ya taɓa yi. To amma da ka bari ba a yanka mai hannu ba ka kare shi, to inda Allah fa ga kunyata ga hukunci. Da za a kawo mutum ya yi zina, ya yadda a hukunta shi, in kisa na a kashe, in bulalata a yi mai ita, duk zina da yawa Allah, Allah ya mai. Ai akwai hadisi daga mama wadda ta yi zina, ta zo inda manzon Allah ta ce ta zina. Annabi ya ce a ta a jehe ta, aka jehe ta, annabi ta ba da sallah. Umar ya ce ya Rasulullahi, kai mata sallah da kanka. Ya ce ya Umar, ai ta yi tubar da duk mutanen Madina mutum 70 an raba masu tubar nan, ta shi kuwa shiga aljanna. Mutum 70, ba wai kai mutum guda ba. To haka a in dai za a tunta mutum hukuncin Allah ba lahi ba ne. Kuma kowanne hukunci na duniya ba so ba ne ka hana ɗan uwanka hukunta shi. To Allah na tambaya, wane ne zai zama kariya ta inda Allah? Kowa zai wakilta ta yi. Allah ya kare mu. Habbakum jadaltum anhu, Ya ku waɗannan kuna jayayya akan ƴan uwanku fil hadhihi hayatid dunya, a wannan rayuwar duniya, wa dafi'a anhum jadalkum bi ba'd ma tahdharuna, da tunkuɗewa da kuke yi ga kansu ga abin da ke ji kai ne ga sashen abin da kuke tsoron ya faru min ari na tozarta wal fadihatu da kunya inda al a wajen halittu. Fa ma za yanbaghi anhum yanfa'uhum, menene wannan abin zai amfanin su don ka kare hinan duniya? Shin menene amfanin da an ka samu? In ma akwai amfanin, wa man yujadilu Allah anhum yawmal qiyama, wa isa kariyar waɗannan masu lahi inda Allah hina tawajjaha alaihim alhujjat, sanda Allah ya huskantar da huska hujjoji gaban su, wa tashhadu alaihim alsinatuhum, sanda halussan suna faɗar aiki da suka yi, wa aidihum, sanda hannayensu na faɗar ayyukan da suka yi, wa arjuluhum, sanda ba aqahu na faɗar me suka aikata, bi ma kanu ya amalun, suke faɗin aiki da suka wa Allah. Yanzu ga hannu ya faɗi ni ni, baki ya ce ni ni, ƙafa ta ce ni ni, kowace gaba na faɗin aikin ta yi. To zo ka ce ka ce ma a Allah waɗanda kawai ina sun kai gaskiya ba su sun kai ba, ta kan kama haka ran kiyama. Fa yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq, ranar Allah zai biyan su da aikin su na gaskiya, abinda ka aikata da shi za a biyan ka. Wa ya'lamuna anna Allah huwa alhaq, rannan kowa ya sake ya gane Allah shine gaskiya, almubin, mai bayyana magana. Rannan komi ga hili yake, ba wani kariya. Wa man yujadilu anhu man ya'lamu sirra wa akhfa, wa ya isa kariya ga wanda ya san asirin bayu da abin da ya ɓoye. Wa man aqama alaihi min shuhudi ma la yumkinu ma'ahu inkar, wanda zai tsaye da shaidar da za ta zama shaida gabanai wanda babu mai iya musun abin nan ne ce waɗanga awa ba su shi ba. Da yake Allah gwani ne, bayan duk shaidunin da aka jikinka sai ce baki ya faɗi aikin da ya yi, hannuwa ya faɗi abin da ya yi, kowace gaba ta faɗi abin da ta yi. To ita ta aikata ta ce Allah na yi kaza. To faɗa mu wani lauyan da zai tuwa ture. An ƙara magana. Ko a duniya inda jayayya take da rigima take, mai lahi bai da ya lahi ba. Da kayan kirari na yi akwai magana, ba wata rigima. To lahira gaɓoɓin za su faɗa ma Allah, Allah mu aiki da ma'aikata. To wannan lokaci wane ne da ya sai kariya mai lahi? In dai abu haka zai faru a kiyama, bar mai lahi a yi mai ladabi ya gyara. Ladabi dama Allah ya yi abin kanunin kanunin dokoki da shar'iyya na shari'a li islahil ibadi, don gyaran bayu. An yi doka shari'a ne don in ka yi kaza a ce hukunta kaza, kai ya zauna da gare ka koma, kuma wani ya ga irin yadda an kasa wani ya aikata shi ma kai hukuma. Amma irin wannan Najeriya da aka sake ta a ha ha, duk mai laihin da ya yi laihi har ta zan kasan masu laihi. Mai laihi ma in yi ta inda yan sanda ma shi an nasu, kana ji kana gani kayan kana an kasata, wallahi dan sanda ya san barawo bisa gare ka, saboda inda ba barawo da bai zama wannan wurin. Su ce to mu ban kusan ka ba. To shi ba kullum yana biya yana ba su 500 300. To kai da ka da gaskiya mi an da dan sanda, shi ko ma da gaskiya dole kai masa nasu basanti. Allah ta'ala ya sa mu gane dan yana akan tazan ƙasar rikitattar ƙasa hiye da rikicewar mamari. Ka san mamari ya rikice ya rikice ko sai dai a yanke bai gyaruwa. To Najeriya ta rikice hiye da rikicewar mamari. Yau in an ka kawo sabon DPO, duk wani kowa ƙoƙarin yake kai ta can ba DPO ya san shi, kuma ba wanda ya kawo don Allah, sai dai in ya zo da rashin gaskiya DPO ya kare shi. In an canza sabon kwamishina haka ake, ba wanda ya kawo mai DPO wani kyauta don Allah, don in ya zo da rashin gaskiya kwamishina ya kare shi. Ai aji da DIG da ajin ma gaba ɗaya da an canza kowa na haigarwa zai kai kamun ƙafa, kuma dukkan su ba mai don Allah, sai dai dan in an kazo da rashin gaskiya ai namu na a can, wato tun da naku na a can kuma wuce hukunci. To ta yadda Allah shi an na kowa, Shi ko ce ba hukuncin. Allah ka sauƙaƙa mana. Wa fi hadhihi al-aya, malla ya ce a cikin wannan aya irshadun, akwai shirsuwa ila muqabalatil ma yatawajjahu min masalih ad-dunya, ga akwai shirye suwa ga fuskantar abin da dan adam zai kasa da maslahohin duniya, murattabatan ala tarkil awamirillah, wa'inda suka haushi akan barin umarnin Allah, aw fi'ilil munahi, ko barin abin da Allah hana. Wa bayyana ma yafutu min sawabil akhirah, kuma Allah ya bayyana mana abin da ya kuce na sakayyar lahira, aw yahsulu min uqubatiha, ko kuma abin da zai faru na uquba da zaka samu lahira. Fa yaqulu man amartuhu nafsuhu bi tarki amrillah, za ya ce wanda rai ne ya umurta da su barin umarnin Allah, ha anta tarakata amral, ka bar umarnin Allah kai wannan kasalan akan kasala wa tafaridin da sakaci. Wa ma tafu hadhihi in tafa'at bihi, menene amfanin da ka samu a amfaninka na duniya? Wa ma za fataka min thawabil akhirah, da kuma dibi abin da ya kai hasara ta na ladar lahira, da ka tsaya a hukunta ka, ka samu gafara Allah, ka yi cikin tabewa Allah da hushin Allah. Amma yanzu ka kare dan uwanka, shi la'anan Allah, kai cikin la'anan Allah, babu wanda yawa wani amfani. Wa ma tarattaba ala tarki zalika, da abin da ya hauka dalilin ka ki barin hukuncin Allah ya faru akan ka, min shiqa'in, ka tabe, wal hurmanin, an haramta ma aljanna, wal khaybatu, da tabewa, wal khusran, da hasara da nadama da bakin cikin, gidan wuta za komawa. Wa kadhalika idan atathu nafsuhu, haka in ranka ta jaka ila ma tashtahi min ash-shahawat al-muharrama, zuwa ga abin da dan adam yake shawa na shawoyi na haramce haramce. Qala laha, sai ya ce mata, habbaki fi altin ma tashaitu, kai can ki da ke aikata abin da ka so. Fa inna ladzata tantaqidi tanqadi, jin daɗin duniya mai karewa na. Wa yaqibuha min al-humum, abin da zai biyo bayan jin daɗin da ka ji na duniya bakin ciki, wal gumum, da damuwa, wal husran, da tabewa, wa fawata sawabi, da hasarar lada, wal husul al da shiga cikin uquba. Ma ba'dahu yakfi al-aqil fil hijamin anha, ashe sashen waɗannan abu bai isa ga mai hankali ba ga ka ya zama linzame gare gabarin saba ma Allah. Wa hadha min a'zami ma yanfa'u al-abdu tadabbaruhu, wannan shi a mafi girman abin da ya kamata bawa ya tsaya shi tadabburi ne, ba wai ka biya buƙatar ka ba, menene zai faru ba buƙata ta biya, ka biya buƙata ka kare, ba ai mai hukunci ba. Amma inda Allah ga hushi ga azaba, an ci nasara ba a ci nasara ba, inda an ka tuma ma dawa ba an kai an ka faɗi. Wa huwa khasatan aqallul haqiqi, wannan shi aka keɓantaccen hankali na haƙiƙani, bi khilafi man yadda il aqalu, da banin wanda yana da awa yana da hankali, walaysa kadhalika, amma wallahi ba mai ba hankalin na ba. Fa innahu yajhalu wa zulmuhu, ya jahilci jahilcin kansa, yu'athiru ladhatul hadar, ya biɗi jin daɗi na yanzu wanda aka ji yanzu ga warrahatun rahana, da hutawa wadda ajin ginanna, walau tarattaba alaihi ma tarattaba, da ya ɗibi abin da an tattaru akai ne na abu zai faruwa, da bai aikata abin da aikata ba. Malla ya ce wallahu musta'an, Allah abin taimako, Allah ka taimake mu. Allah ya ce
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Allah shi gafarta mana. Ubangiji baraka wa ta'ala, duk abin da an kai mai, an saba, an saba, an yi ba daidai ba da mai laihin da wanda mai kare mai laihi, duka Allah ya buɗe wani fage. Ya ce Allah gafara ta yawa gare ta, bayi ku koma ma Allah, kaka ga yawan zunubanka, kaka ga to yanzu iri na ko tema Allah tuba, Allah na karɓa tai. Fir'auna da ya tuba ma Allah, da Allah ya karɓa mutuwa tai, duk laihi ne. Don haka shi Allah babu mai laihin da bai karɓa. Ba irin kana ba, wallahi ni ka irin wanga da kai mu, wallahi ni ka wani shiri Allah ya shi Allah duk abin da kai mai imai ida yawa, amma je ka inda yake da kukan gaskiya zai karɓa. Don haka sai Allah ya buɗe ƙofa ga bayu dan san rahama Allah ya lawanta tata. Allah bai da can kowa, bai da haushin kowa, bai da ada kowa. Abin da ya kaso kowa ya gane kuskure ne ya gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Allah ta'ala ce ne wa ya zalunta kai ne. Mai ƙara zero office ya cuci kai mutane, wa ya zalunta? Kai ne. Duk sabon Allah da kai kanka ka zalunta, domin uquba ga kanka take. Sai Allah ya ce aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa, summa yastaghfirullah. Duk yadda ya aikata mu Allah, in ya dawo mu Allah ya nemi Allah gafara, ya jidullah, zai tarar da Allah gahurar rahima. Allah mai gafara na mai jingai, Allah gafarta mana.
Amin.
Mallace man tajara an ma'asi alal ma'asi, dukkan wanda ya juriya ya daure ya san abu haramun na yawa Allah shi, wa qad hama alal ithmi, ya kuza masa ban Allah, sun mastaghfirullah, sannan ya roki Allah gafara istighfaran tamma, neman gafara cikakke, ya cika sharuɗa ne. Mun karanta sharuɗan tuba, ba tuban mata ba, na tuban magana ka faɗi Allah ka yahe mini. Tuba ta gaskiya, annadamu ala ma fata, yin nadama ga abin da kai na laifi, ka dawo ka ce to Allah na yi nadama man kana bakin ciki yadda kai sakaci, kai abin da ba daidai ba, ka je gidan da ba naka ba, ka ɗauki abin da ba naka ba, ka yi abin da Allah ya hana ma, ka ci abin da Allah ya haramta ma, ka je ka yi hira da matar da Allah ya haramta ma, ka sadu da matar da ba taka ba, duk abin da an ba daidai ba, in ka yi nadama ga wannan aikin da kawwa Allah, to bayan ka yi nadama, wanne ta Allah ya uda da niyyar har abada kayan ku in kidawo alal mazlumi alal zulmi, yankuwa ga wannan zalunci har abada ka bar shi ka aje. Kuma wanne ta Allah ya uda lazamin min gaba min umrihi. Akwai na uku wannan mata wa ayyata rukal ma'asi, ta ba saba ma Allah tun da farin shi ba saba ma Allah, kai nadama kuma kai niyyar ba kuma har abada. Sharaɗi na huɗu ga zaluncin bayu, mai da haƙi ga mai su. Allah ka sauka mana kaji mai waya. Shi sa babu ɗan wahala, babu mara wayo kamar yadda wanda ya ɗauki zalunta bayan Allah ya ta sana'a ta ya ci kayan wannan, ya cuci wannan, ya yi wannan, ya yi wannan. Ko ka tuba, ina za ka ganin wani wanda ka zalunta? Ina ka san in za ka ganin shi? Wanda ko shekara guda kai kana ɗauka kayan mutane, an ka ce ka bi Sakkwato kowa ne ka san ka zaga kuɗi ka bashi, wallahi ka san ka ganin wani ba. Wani ma ka bace iya ka ɗauka shi sannan ka ɗauka shi. To balle yanzu da mai sata kayan an ba ka kwamishinan jiha ko Najeriya gaba ɗaya, kana riƙe arzikin ta ka tara ma kanka, an ka ce duk ɗan Najeriya sai ka bi kowa ka ba abu ne. Akwai aiki gare ka da kahiri da musulmi sai ka bi su. A Allah ka sauka mana. Wa yaltazim al-iqrar bi dhanbin, kuma ya lazimta kai ne tabbatar da ya lahin ya yadda wa nadamu alaihi da dama wal iqla'u yayyanku wa azama Allah ya uda, kuma yayi niyyar bai komawa. Fa hadha qad wa'adahu man la yakhlafu al-mi'ad, wanda bai saba ma alƙawali yayi mai alƙawali bi magfiratin wa rahama, zai samu gafara Allah da rahama Allah. Fa ya gafara lahu ma sadara minhu min adh-dhanbi, Allah zai gafarta mai duk abin da ya faru gare na zunubai. Wa yazilu anhu ma tarattaba alaihi min an-naqsi, kuma Allah zai gusan mai duk abin da ya faru gare na naqasi wal aibi da aibi. Wa yu'idu ilayhi ma taqaddama min al-a'mal as-salihah, kuma Allah zai kuma ribiyin din ayyuka ne kyawawa, mummuna bai su kyawawa aiki sai bai shi an gafarta ma, an baka rahama Allah. Ayyukan ka da kai mara kyawu tun da ka tuba an miki su kyawawa. Wa ka ima hakan ba Allah ba? Wa yunfaqahu, kuma ya datar da shi fi ma yastaqbiluhu min umrihi, ga inda ya fuskanta na rayuwa ta yi. Wala yaj'al dhanbahu ha'ila min tawqifihi, Allah bai sanya zunubansa wanda ya kasance abun kaya gare ga datar da shi da ayi ga tuba Allah, li'annahu qad ghafara lahu, don Allah ya gafarta mai. Wa idza ghafara ghafara ma yatarattabu alaihi, in ku Allah ce ya yahe ma, to duk abin da ya hauka na wannan zunubin da ka tuba ma Allah ya ɗauke mashi. Wa alam, ka sani annal amal su'i inda al-idlaq, in an ka ce wanga amal su'i na a idlaqin malamai, ya shamilu sa'ir al-ma'asi sagira wa kabira, ya gama kowane irin sabon Allah ƙarami da babba. Wa yasamma su'an, an ambaci mummunan aiki su'an likaunihi yasu'ul fa'iluhu bi uqubatihi, don kasancewa ta mai muna na rai ga mai shira na kiyama, uquba ta sai ta bata mare. Likaunihi fi nafsihi sayyi'an, Gaida hasanin don gare ne mummunan abu na yawa kai ne ba mai kyau yawa ne ba. Wa kadhalika haka kuma zulmun nafsuhu inda al-idlaq, aka ce man gon zalunci kai ne a idlaqin malamai ya shulu zulman bi shirki. In an ka ce zalunci ya gama shirka da Allah, fa ma duna ko zalunci da bai kai shirka da Allah ba na sabon Allah. Walakin inda duka taradin ahaduhuma bil akhar, amma inda ɗayan su ya haɗu da ɗaya, faqad fassara kullu wahid minhuma bima yunasibuhu. Malamai na fasara kowane ɗaya da abin da ce da shiya. Wa ya fassaru al-amal as-su'i huna, don haka ana fasara aiki mummuna anan bi zulmin ladhi yasu'u nas, da zaluncin da ka bata mutane rai wanda zai zama uguwa gare ka lahira. Wa huwa zulmuhum fil dima'ihim, shine zubin zaluntar bayu ga jinin su, wa amwalin dukiyar su, wa aradun da mutuncin su. Wa yafassaru zulmu fi nafs, ana zalunta wanda ana ambata wanda fasara wanda zalunci kai ne a nan ga bi zulmi wal ma'asi, da zalunce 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 zaɓen Allah, allati bainal lahi wa bainal ibadihi, wa inda zaluncin da take tsakanin Allah da bayansa. Wa yusamma zulmin nafsahu zulman, an ce wanda ya zalunci kai ne zalunci, li'anna nafsa abdu, don rayuwar bawa laysat mulkin lahu, rayuwar ba mulkin ka ta ba, ya tasarrafa fiha ma ya sha, ka aikata abin da ga dama. Wa inna ma hiya, ita rayuwar da an ka baka mulkin lillahi, mallaka Allah ne. Qad ja'ala Allahu amanatan inda al-ab, Allah ya baka wannan rayuwa amana a wajen ka kai bawa. Wa amarahu an yuqimaha, kuma ya baka umarni ka tsaye da wannan rayuwa taka al tariqil adl, ga hanya madaidaiciya, biltizamin da salatul mustaqim, da zuwa ga hanya madaidaitata, ilman wa amalan, a wajen ilimi kana da ilimin hanya madaidaiciya kuma kana aikata aikin madaidaici. Wa yas'a fi ta'limiha ma amara bihi, kuma yana ƙoƙari ga sanar da rayuwar nan tashi ga umarnin Allah akan ta. Wa yas'a, kuma shi aiki ga wannan rayuwa tashi fil amalin bima yujibu, ga aikata aikin da kaje ta mai wanda Allah ya dora masa. Wa sa'i fi ghairi hadha, in bawa ya tada rayuwa ta ga ba wannan hanya ba, zalama nafsa yaran cika ne, wa khiyanatu ya yaudare ta, wa udulu biha an azali, ya karkatar da rayuwa ta daga adalci. Allazi zidduhu, wanda ko kishin adalci ad-dudu wa zulm, shine yaudara da zalunci. Allah shi kare mu. Allah ya ce
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma ya mai saban Allah, idan yawa in ba ga duba ta dace da kai ba, idan yawa kwasa kayanka da yawa, kar ka ɗauki cewa kana yi nan ka ɓata mana rai. Ka san wani shi wai yana saban Allah wai don rai ne wasu ya ɓaci, wasu ka ɓata ma rai. Ya ce bari mu riƙa wai wanga an mun kawo ce wallahi ran so ya ɓaci, kai ran kai ɓaci ai ko yanzu. A iya saban Allah ka kowa da ne ka ya ɓaci, wanda ka gare ne ya ɓaci son ka yi don yana son ka zan abin ƙwarai. In kana saban Allah ka ga ran mutum na damuwa, wallahi masoyin kana. Amma haka ma cewa shegewa ne, in ka rasa na maki ga sunan, in ka rasa gane makiyanka ga hinan. Sanda kadar kurta ta ciwo mun ka dora rigimar tauri, ba wanda ya taɓa kiran mai ce wani mabari ko ar har ma yaran nan aka ce muka a wallahi kashi, sai muka runguma izala da rana ɗaka, sai ka ga wani ka kiranka wai irin ka ɗan girma, irin ka bai dace da kaza. Ni da na kaɗa gasan ce in ji ina yan abin da wai an san kahirci na ba taɓa mun faɗa ba, wai yanzu ina abin da ni na yi ƙin shirya na wai in bari. Wala inda kayan faɗa haka ɗai Allah ka ga tunani. To wanda duka ga yana ma faɗa wallahi kana saɓon Allah, in ka rasa masoyi to masoyinka na. Amma kowa kan ga kana saɓon Allah yana cewa shege da ƙoƙari, shegewa da sai kai, wallahi in baka gane maƙinka na to shi a maƙiyanka. Amma su a yau sai aka akasi dan yau ko uba ne ka cewa ya bar abu gane ka ya dame shi, wai shi kawai a bar shi yadda ya kaso, ya sami ido ya hadabe ni komi ni sai ya sami ido. Ka mutu ko ubanka in ba sami ido wallahi halake na. Duk wanda uba ne ya wuce ai mai faɗa a ce mai bari wallahi ba ya lalace. Da kaga duk ubanka har da shi yanzu a ce shi yanzu ni yanzu la na wuce kowa shi faɗa duk duniya.
To in dai ka rasa mahaukaci, ga hinan na ɗaya. Sannan in ka rasa gane batacce, ga hinan. Kyawunka a ce kana da yan uwa suna iya tankwara ka su gara ma sai tan haɓa. Ko kanne na bai kuɗin ka ababban wa duk ni ababban ku. To in kana ba kai kuskure a gyara ma ko ba bai kuskure. To abinda aka so kullum a kai wanda ka iya tankwara kashi sa ka ko ka hau dokin naki, in dai ba daidai na ba, ka dawo ka sauka gyara. In ko kana ganin duniya na ta yi ma daidai, to Allah na baka shawara iciyarka da yawa. Wa man ya amal su'an, duk wanda ya mummunan ayyuka, aw yazlimu nafsu, aw man yaksib isman, duk wanda ya tsirfa saban Allah, wa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, wannan tsirfa, wannan aikin da yayi kai ne na yawa shi. Wa kana Allahu aliman, kuma Allah masani na ga duk da kai mai karama da babba, ta jiya da ta yau. Tun ran da ka fara saban Allah daga balaga ka haka mutu, wallahi ba wanda ya kuce ma Allah. Kuma hakima mai hikima na shi sani ba da shawara nace akwai lakin na saban Allah, likin na saban Allah. In kana iyawa to i saban Allah, in ka cika wannan sharuɗa, ba abin da zai faru ko lahira gare ka. In dai za ka saban Allah, duk inda za ka je ka je da wuyanka. Don Allah da ya tashi ya ɗauki bidiyo kyamara ya sama ga wuya, shi da nan yana rakon duk abin da kai duk rayuwarka gaba ɗaya. In ku ka in za ka shiga ba da wuyan nan ba, to saba mu Allah nan a jawiya ka ka samu Allah in ka da ka ɗauki abinka. Da yake Allah gwani bai sanya abin nan ba ga ƙafafu ba ko ga wani gehe ko ga hannuwa, don ka ga wani ko ƙafan bai da, amma ba ka taɓa ana rayuwa babu wuya ba, ko ka gani security sai Allah. Faɗa min inda za ka da ba da wuyan ba. Na biyu, kowane ɗan adam Allah ya sami raƙibun atidu. To in za ka shiga wurin saɓon Allah, kamo kansu ka izo baya sai ka shige ba da su ba. Amma wallahi in kai da ka shiga da suwa, asirin ka ya tunu, kuma fayil na ta inda Allah aje. Ije waɗannan bayu kasu wallahi su shiga inda kana. In ka shiga abin da ka ga dama, ba wuya babu suwa. Inda duk za kana haka ta inda Allah ya mallaka. Duk inda Allah ya mallaka da sanin Allah haka aikin nan. Amma je inda ba mallaka Allah ba, sai ka yi abin da kaka so, ka dawo ka sha a banza. Ƙasar Allah haka hauta. In ka hau ƙasar Allah, za ta rakon ɗin abin da kai aka tara na ƙiyama. In ka yi haka ka huta. Amma wallahi in ba ka da waɗanga kariya, shafa ma kanka lahiya, bi Allah ka huta. Wallahi in baka bi kayi gaban za. Allah ya ce wa man yakasib su'a, wanda ya aikata khadi'ata sabon Allah, zamban kabiran, ya aikata wani babban zunubi na mai ko, wa man yakasib ithman, wanda ya cirfa saban Allah, fa inna ma yakasibuhu ala nafsihi, ya yi aikata wannan kaina akan kansa. Wa hadha yashmilu kulli ma yu'thimu, wannan ya game duk wani sabon Allah, min sagirin wa kabirin, ƙarami da babba. Fa makasa sayyi'atan, duk wanda ya cirfa sabon Allah, fa innal uqubataha dunya wal ukhrawiyya, uqubar na sabon Allah na duniya da lahira, ala nafsihi, yana kansa. La yata'addahu ila ghairiha, Allah bai ɗauka ya ƙara mu wani. In ka yi duniya ka ce lahira, ba a ɗauka ƙwarin zunubi kamar azara a ba ɗanka. Lahira ba ai kowa can ubana nan ɗa yake, wallahi uban mu na wani fukan mun da lahira, wallahi gudu ka gaban ɗan ko bai ke uban mu. Kana ji kana gani ana dantsa ubanka kashi, wallahi ba ka ko tari ka ce baba baba wa buge ka, ka ga wurin magana. Wallahi Allah ya sa dan karaman kashi gaban kowa, babu ruwan Allah shi. Don haka in kana bin Allah, ka bi Allah, babu ruwan ne tsohon ka. Tsoho kamata nan duniya ka kake tsoho a raga ma, wallahi lahira yaro yake kuma kashi za ka sha. Ka bi Allah ka huta. Fa inna liqubataha, uquba wannan rihin dunuwiya wal ukhrawiyya, na duniya lahira, ala kansa.
Fala ta taqaddaha, ba a tsallaka shi illa gaida ga waninsa, kama qala ta'ala, kamin Allah kai cewa wala tazru waziratu wuzra ukhra, laihin wani bai duk shahuwar wani rai lahira. Lakin idza zaharat sayi'at, sai dai in laihin Allah, sabon Allah ana yi ne ga hili, walam tunkiru, ba wanda ya musu, amma uqubata, shi kan wannan Allah na game mutane uquba. Kamar yadda muke a cikin ƙasar ga sabon Allah mun an kai iri iri, mun kai shi mu mun kan bakin mu. Ni ina zargin kullu sahiya ƙur'anai yanda an ka tattaka cikin an kwaso cikin toilet a Zamfara, ba wani bincike da an ka yi da gawon mutunta an gani cewa aka yi a sa CID a binciko su a kashe su, ko ba ka ba? Amma aka tona ƙur'ani cikin abin babu matakin da an ka ɗauka a gano su wani hukunta su. Shi ya samu da a gehen Zamfara, maƙotan Zamfara, Katsina da Sakkwato da ɗan kiran Kabi da Neja, duk mun shiga cikin wannan bala'i. Kuma mun kowa bala'i, ita ko ta haibu cin kowa cin kwakwar, saboda na an kai abin da an yi tare ya saban Allah, ana saban Allah kowa shu, to Allah zai kawo abubuwa ta gama kowa. Wa shammala asimuha, ya game wanda ya saba, fala takhruju, babu mai hita aidan kuma wala takhruju aidan. Wannan aya kuma ta fita ba an hukumi hadhihi al-aya al-karima, cikin kuta wannan aya mai girma, li'annahu la yu'aqibu ahadan bi dhanbin ahadin, dan ba uquba ga wani ga laifin wani. Li'anna man taraka al-inkar, dan duk wanda ya ga ana sabon Allah ya ki inkari, alwajibu wanda an wajibi a inkari, faqad kasaba sai ai shi ba laihi. Wa fi hadha, a cikin wannan bayanul adl lahi, akwai bayyana mana adalcin Allah, hikimata hikima ta yi, annahu la yu'aqibu ahadan bi dhanbi ahadin, Allah bai wa kowa uquba da laihin wani, wala yu'aqibu ahadan, baiwa kuma kowa uquba akasara min uqubatin nashi'atin min dhanbihi, hiya da uquba da laihi ne ta ɗauko daidai laihin ka daidai uqubarka. In kaga mutum na zuwa bakin gwiwa, laihi ne a bakin nan, wallahi wani zuwa ne sai ya iyo shi ko laihi ne kai can. Wali hadha qala, don haka Allah ce wa kana Allahu aliman hakima, Allah masani na mai hikima, lahu ilmul kamil, Allah yana da sani kammalalle, wal hikmatu tamma, da hikima cikakka. Wa min ilmihi wa hikmatihi, daga cikin ilimin Allah da hikimarsa, annahu ya'lamu dhanba, ya san zunubin da kai, wa man sadara minhu, da wanda ya zunubin Allah ya sani, wa sababul da'i li fi'lihi, dalilin da ya saka aikata wannan laihi Allah ya sani, wa uqubatul mutattarabati ala fi'lihi, da kuma uquba da aka tattara aka shirya daidai ga irin wanda ya wani laihi kuma Allah ya san adadin shi. Wa ya'lamu halatul muslim, kuma Allah ya san halin mai laihin, annahu in sadara minhu dhanbu, in wannan zunubin ya faru gare bi galibatin, dan rinjaye da'atu nafsahu amarata bisu'i, dan rinjayen rai ne mai kida ga mummunan aiki, Allah ya sani da rinjaye sauran kana ma ina batihi ila rabbihi fi kasaratin awqatihi, tare da yana ƙoƙarin komawa zuwa ga Allah mafi yawan lokutarsa, shina tuba ga Allah, wa annahu sayaghfir lahu, shi kan wannan Allah na yahi masa, Allah shi gafarta mana, wa yafaqahu ila tawbati, kuma Allah ya gamata da shi ya bashi ikon yin tuba tun duniya. Wa in sadara min tajarru'ahu ala muharimi, in kuma saban Allah ya rinjaya gare ka, ya faru gare ka na da gangan kai yaji kai dauriya, ka san abu haramun ne Allah ya hana, ka kutsa mu haramun nan, wasu khafafan bi nazarihi, bi nazarin rabbihi, da kuma rena kallon Allah da ya kai gare ka, ka ganto mi za a yi, wata hawanan bi uqubat, kuma kana walakantar da ba komai na ba uquba Allah, fa inna hadha ba'idun min maghfirati, wanga ba shi ba rahama Allah, wa ba'idun an tawfiqi litauba, kuma Allah ya nisan da shi bai samun dama yin tuba ga Allah. Allah ka tsare mu. Allah ya ce
Lokaci yayi ko mu iya
lokaci yayi da shirin da biyar. To wai Allah mu aje na abin da kuɗi sawaba, Allah ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatu mu ƙananan da manya Allah shi biya mana, haɗo mu da gaban mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka tsare maka kowane irin laifi, ka ba mu ikon gyarawa ga ko dukkan halayen mu, ka shirya mu ga abin da ka so da shiya. Allah ka daita mu da ayyuka kyakkyawa. Iyayen mu rayu da matattu Ubangiji Allah ka su koyi da rahama, mu da an rayu Allah ka sauka mana ayyuka kyawawa, ka ba mu ikon yi don ka da neman dakka.
'Ya'yan da ka ba mu, Allah ka shirya mana su aka sunna annabin ka sallallahu alaihi wa sallam. Waɗanda a shiryu, Allah ka tsare mana shiryar su. Waɗanda shaiɗan ya hizga, Allah da rahama ka da jin kanka, Allah ka tsare su ka shirya mana suwa. Allah ka biya bukatun mu kana da manya. Yan uwa da ba su da lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya. Akwai Malam Bello ya.